Rahotanni da ɗumi su dai a yanzu haka, mai sauraro, daga Jamhuriyar Nijar ɗin tun bayan karɓar mulkin Janar Abdulrahmani Tchiani kimanin kwana 100 kenan, wanda a yanzu haka muke ɗauke da wasu sharhi na gidajen jaridu daga Jamhuriyar Nijar ɗin mabambanta, kamar yadda za ku ji a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin yadda take wakana, musamman ma a wannan mako a Jamhuriyar Nijar ɗin. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Tarihin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar Niger Times, wacce ta ruwaito cewa idan ana bitar kwanaki 100 da CNSP ta karɓi madafun iko, alamomin kamanta gaskiya da yunƙurin gudanar da mulki na gari sun bayyana a fili. Kamar yadda aka sani, farkon kowane sabon al'amari na da wuya, to amma kuma hanya ce da ke taimakawa a ɗauri ɗamarar jurewa dukkan wahalhalun da ka iya tasowa a ƙoƙarin tabbatar da duk wani ƙuduri. Jaridar ta ce shugaban ƙasa Janar Tchiani a jawabinsa na farko dama ya gargaɗi 'yan ƙasa cewa za ta yi a fuskanci wahalhalu a ranakun farkon mulkinsa. To amma kuma abubuwa na iya gyaruwa su koma daidai. Saboda haka jimirin da 'yan Nijar suka nuna a tsawon wannan lokaci abu ne da ya ƙara wa sabbin hukumomi ƙwarin gwiwa a ayyukan ceton ƙasa. Jaridar Le Canard en Furie ta ce irin abubuwan da suka faru a fannin gudanar da al'amuran mulki a baya lamari ne da bai kamata ba a gaza yin hukunci a kansa saboda tarihi, kuma saboda ya zama misalin da zai shiga kawunan mutane. Abin nufi, al'umma na fatan kada CNSP ta manta da cewa tana jira mashara'anta ta bi diddigin ɓarnar da aka tafka a baya, ko da yake akwai wasu tarin matsaloli na daban da ya kamata a tunkara. To amma kuma sai idan dukkan 'yan ƙasa sun mayar da wasu bambance-bambance share ɗaya, su kuma ba da kai domin cimma nasarar da ake fata. Jaridar ta ce muddin ba a kawo ƙarshen amfani da kuɗaɗen sefa ba, to kan batun 'yancin ƙasa ba zai tabbata ba. A haka kuma mu daina ikirarin nan na zancen ƙasa ne, ko da yake kuma a gaskiya a yadda 'yan Nijar suka ba da goyon baya a wannan tafiya ta gwagwarmayar kare mutuncin ƙasa, abin ba zai taɓa faɗuwa a banza ba. Jaridar Niger Inter Hebdo na cewa sandar iko na shirin bugon masu hannu a cuwa-cuwar magungunan ƙwari da aka aika wa jihohi a watan Janairun 2023, wanda ake hasashen amfani da shi na iya yi wa rayuwar tsirrai da ta jama'a illa, kamar yadda aka sanar a ƙarshen taron majalisar ministoci na Juma'a 3 ga watan Satumba. Jaridar ta ce hukuncin da gwamnati ta ƙudiri aniyar yi wa waɗanda aka samu da aikata wannan ta'asa abu ne da ya kamata a yaba masa, domin zai iya taimakawa wajen rigakafin illolin da abin ka iya yi wa rayuwar jama'a. Jaridar Le Hérisson ta ce majalisar CNSP ta buƙaci Faure Gnassingbé a matsayin mai shiga tsakani a rikicin Nijar da CEDEAO tare da gudunmuwar Amurka. Shin an yi watsi da tayin Algeria ne? A ƙarshe dai Togo ce za ta kasance mai alhakin samar da mafitar takun saƙar da ke tsakanin ɓangarorin biyu, kamar yadda majalisar CNSP ta bayyana fata, buƙatar da tuni ƙasar Togo ta yi na'am da ita. Jaridar ta ce a yau a baki ɗayan yankin CEDEAO babu wanda ke iya jan ragamar sulhu fiye da Faure Gnassingbé.
a wannan rikici da ya taso, kuma ana ganin abin ya samo asali daga jajircewar da ya nuna dangane da wannan batu. Janar Salifu Modi da ke bayani akan wannan batu ya ƙara da cewa Washington da Lome na matsayin jigo a gare su kan maganar ficewar sojojin Faransa daga Nijar, kuma a cewarsa komai na tafiya kamar yadda aka tsara. Jaridar L'Enquêteur ta ce Jamhuriyar Benin na fuskantar barazanar gurfana a gaban kotu sakamakon matakinta na hana sabke hajojin Nijar a tashar jirgin ruwan Kwatano. Wannan wani babban laifi ne da shugaba Patrice Talon ya aikata, wanda kuma ka iya shafar tarihin rayuwarsa, domin 'yan Nijar ba za su taɓa mantawa da wannan abun ba. Jaridar ta ce matakin wanda ke da matuƙar illa wa harkokin kasuwanci da kuɗaɗe, dama ce da shugaba Talon ya baiwa Nijar ta maka ƙasarsa a kotun ƙasa da ƙasa, duk kuwa da cewa akwai maƙwabtaka da ɗan uwantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Rashin gamsuwa da tasirin rufe iyaka da Nijar tun a washe garin juyin mulki, wanda ya yi sanadin hana shigo da magunguna da kayan abinci, ya sa Patrice Talon ya kuma bullo da matakin hana sabke hajojin da 'yan Nijar suka yi oda daga kasuwannin duniya. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako. Da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.
To wannan kenan. Mai sauraro, tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin kimanin kwana 100 kenan, kowane gidan jaridu ke kawo lamura daban-daban mabambanta kan halin da ake ciki, inda a yanzu haka kuka ji sharhin gidajen jaridu a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda kowane gidan jarida da abin da yake wallafawa kan abin da ya faru musamman a wannan mako, inda kuka ji abubuwan da suka faru daga gidajen jaridu mabambanta. To da wannan zami fata tare da addu'ar Allah ya zaunar da jamhuriyar Nijar ɗin lami lafiya, ya kawo musu yalwar arziki. To tun a farin fari dai Janar Abdurrahmani Tchiani bayan karɓar mulkinsa ya yi jawabi ga 'yan jamhuriyar Nijar ɗin kan cewar su jajirce, su yi haƙuri, domin bayan wuya sai daɗi. Haka zalika yana ta yunƙuri wajen haɗa kan al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin domin a ciyar da ƙasa gaba, inda ya kira ga al'umma akan su dafa masa wajen ganin an sami zaman lafiya da kwanciyar hankali da yalwar arziki. A ɓangare guda kuma wasu mabambanta na sukarsa akan wannan batu, amma dai za mu iya cewa a kaso 100 kimanin kaso 75 zuwa 80 na goyon bayan Janar Abdurrahmani Tchiani. To mai sauraro, da wannan za mu so mu ji tsokacinka ko kuma kwamen ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna addu'a tare da fatan alkhairi ga dukkan ilahirin al'ummar musulmi da ke jamhuriyar Nijar ɗin da ma ƙasa baki ɗaya. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.